Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da zuwa tashar Magani a Gonar Yaro. Domin samun sababbin bidiyon mu a koda yaushe, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode da zuwa tashar Magani a Gonar Yaro. Yau za mu fara muku bidiyo akan yadda za ku na haɗa magunguna, yadda za ka na samu kai da kanka kana haɗawa ba tare da ka sha wahala ka je ka nema a gurin wani ba, ko kuma ka je ka saya bai ma ba, ka yi ka yi bai ma ba. To, magunguna ne wanda za ka samu ganyayyaki ne da na itatuwa da kuma 'ya'yan itatuwan, ka je ka haɗa kai da kanka a gida ta yadda za ka yi amfani da shi ba kai kaɗai ba, har iyalanka, har ma wasu sauran 'yan uwanka da abokananka waɗanda suke anguwa. Saboda haka wannan channel mun buɗe shi ne dama don taimakawa al'umma, musamman waɗanda suke amfani da magunguna na gargajiya, ba wai waɗanda ba su amfani da shi ba. Saboda shi maganin gargajiya akwai da yawa da waɗanda suke amfani da shi, akwai kuma da yawa waɗanda ba sa son amfani da shi saboda suna ganin kamar ganyayyakin nan da itatuwa da kuma garin magungunan da ake amfani da su suna cutarwa ne, sun fi so su yi amfani da magungunan asibiti. Amma a wannan rayuwar tamu na yau da muke ciki, kusan magungunan Islamic medicine, ko in ce magungunan gargajiya, cikin 100%, kusan 45% a ciki an fi amfani da magungunan gargajiya gaskiya. Saboda yanzu haka muna lokacin da kusan maganin gargajiya ya kusa ya ƙwace ma maganin bature gaba ɗaya. Saboda haka wannan channel mun buɗe shi ne saboda mu taimaka wa al'umma da irin waɗannan abubuwan. Kar ku manta, muna ƙara sanar da ku, a duk lokacin da ka samu bidiyo makamancin irin wannan, ko da ba na channel namu ba, ko da na wasu channel haka, ya kamata in ka fara kallon shi ka fara kalla daga farkon shi har ƙarshen shi, saboda ka fahimci meye ake nufi a wannan abun, saboda kuma ka gane meye ne amfanin wannan abun da ake yi maka. Mun gode. Sannan kar ka manta ka danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa, saboda a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo ya zo gare ku kai tsaye ba tare da kun sha wani wahala ba. Sannan muna da page a Facebook namu. Sannan ga namban waya kamar haka domin neman ƙarin bayani. Za ka iya kira ko kuma message a WhatsApp da sauransu: 08065605025. Mun gode. Sannan again muna da littattafai guda biyu wanda a yanzu haka suke hannunmu, ga su nan kamar haka. Na farko muna da The Date Phoenix Details 55 Medicine Applicants, amfanin dabino 53 a jikin ɗan adam. Sannan na biyu muna da wannan Health and Healing with Prophetic Natural Medicine. Magunguna ne aƙalla kala 73 a cikin shi, wanda kowace cuta ga ta nan, ga yanda take, ga signing ɗinta, ga kuma irin magungunan da za a yi amfani da su na warkar da wannan cuta. Sannan kuma akwai sunannaken abubuwa kamar su misali zuma, zamzam, zaitun, habbatu sauda, hulba, shammar, yansun, babunas da dai sauransu. Akwai sunansu ta Arabic, akwai kuma sunansu ta Turanci. Ina fata an gane. Yau bidiyon da za mu muku, za mu koyar muku abu kaɗan ne daga cikin abubuwan da suke damun mutane a faɗin ƙasar nan baki ɗaya, ba ma wai iya nan Najeriya ba, har ƙasashe da dama, musamman Afirka, baƙaƙen fata. Wannan cuta iya matuƙar damu, saboda mu ne dama muka damu da amfani da maganin gargajiya, ba wai Turawa ba. Turawa ba kowa ba ne za ka same shi ya amfani da maganin gargajiya. Saboda haka shi ya sa muke wannan bidiyon da Hausa, saboda mu a Afirka kusan ko'ina Hausa ya fi ƙarfi, daga Hausa sai Fulani a dai sani na, ban san wasu guraren ba wanda ni ban taɓa jin labarinsu ba ko ban taɓa zuwa ba. Sannan wannan abu ne wanda zai taimake ni, ya taimake ka, ya taimaki wancan, ya taimaki wancan. Ko da ka sauke wannan bidiyon ne a wayanka, ba wai ka kalle shi ba ne haka ka bar shi, za ka iya tura wani ko ka tura a WhatsApp naka a jama'a da sauransu, ko kuma kai ma in kana da YouTube channel za ka iya yin editing ka cire duk abubuwan da na sa a nawa ka yi uploading a naka YouTube ɗin. Saboda ba lalle ba ne ya zama in har ka yi editing ka cire abubuwan da ni na sa a nawa ka yi uploading a naka, a yi blocking na channel ɗinka. Saboda doka ne wannan dama wanda in har kana uploading bidiyon channel ɗin wani a wani channel, za a yi blocking na channel ɗinka. To yau bidiyon da za mu muku, za mu faɗakar da ku ne yadda za ka haɗa magani na ciwon mara, musamman na mata, wanda iya musu ne lokuta da dama. Wata kawai lokaci zuwa bayan lokaci Maranta zai iya ciwo haka kawai, tana cikin zanne ko tana tsaye za ta ji maranta ya fara ciwo. Haka zalika maza su ma haka, wani lokacin za ka ji mararka tana damƙa, ta ƙulle da sauransu. Sannan wasu matan iya zuwa musu ne lokacin al'ada ko kuma lokacin da mace take da juna, wannan shi ma maganin shi kayan haɗin shi daban ne. Shi ma duk za mu zo kan shi, amma ba wai a wannan bidiyon ba, sai a bidiyo na gaba insha Allahu. Yanda za ku haɗa maganin ciwon mara shi ne, musamman na mata, za ka samu habbatu sauda ne. Habbatu sauda ina tunanin dai a duk wanda yake amfani da magungunan gargajiya kusan ba wanda bai san shi ba. In ka samu habbatu sauda, za ka samu 'ya'yan shi, saboda garin shi akwai waɗanda suke haɗa shi ko da gawayi ko da wani abu dai makamancin haka, ana zuwa ana niƙa shi saboda ya yi auki, a zo a ƙuƙƙulla shi a ledodi ana sayarwa jama'a suna amfani da shi, wanda za ka ga mutum ya saya ya yi amfani da shi ya yi ya yi amma bai dace ba. To za ka samu 'ya'yan shi ne, zallan 'ya'yan shi wanda ba a niƙa shi ba, ba a yi komai ba. Wannan mun fi ba da garanti a kan shi. Sannan za ka ƙara samun hulba. Hulba ina tunanin ita ma dai a duk wanda yake amfani da magungunan gargajiya kusan ba wanda bai san ta ba. Ita ma za ka samu. Aƙalla za ka samu kowanne kamar gwangwani ɗaɗɗaya, gwangwanin madara kenan. In ka samu wa'yannan, za ka samu zuma, fiyo zuma. Fiyo zuma ita ma akwai bidiyon da za mu muku nan gaba yanda za ka tantance zuma mai kyau da kuma mara kyau. Yanda za ka gane kenan wanda an mata mix da kuma wanda ba a yi mix ba. Don akwai zuman da ake yin mix da zuma, ba kowa ba ne yake iya bambance ta. Saboda haka in ka samu wannan abu uku, zuman in har ka samu habbatu saudanka kamar gwangwani ɗaya, ka samu hulba kamar gwangwani ɗaya, na uku in za ka samu zuma aƙalla ya kai kamar gora ɗaya ko biyu. In kana so ka dafa da yawa, ka samu aƙalla kamar gora biyu, saboda shi habbatu sauda da hulban nan ko da za ka yi shi cikin capsules ne, misali 25 litre, wannan ya ishe ka ka dafa shi cikin wannan capsules ɗin ka ajiye saboda ka ci gaba da sha. Sannan in kana so kar ya ɓaci, ya ɗau tsawon lokaci kana amfani da shi, za ka iya samu a gurin masu sai da kayan flavor haka wanda ake saya ake yin juice, soɓo da sauransu. Akwai sodium powder. Sodium powder shi amfanin shi shine wanda in ka dafa maganin, in ka ɗebe shi ka zuba a ciki, maganin nan ko da shekara 2 zai zuwa 3 ba abin da zai same shi, ba zai lalace ba. Saboda haka in ka same shi, amma wannan sai za ka dafa ne da yawa ka ajiye saboda ka ci gaba da sha, ko kai ko iyalinka ko wani ɗan uwanka ko wata ‘yar uwarka, za ka same shi sodium powder. In ka haɗa wannan abu uku, sodium powder shi ne na huɗu, shi kuma dama ba lallai ba ne sai ka neme shi. Zumanka in har kana so ka dafa shi da yawa ne, za ka nemi adadin zuman da ka san zai iya yi maka wannan abin, zai isa a cikin kayan haɗinka. Za ka samu aƙalla in za ka cika kamar capsules ne haka, za ka samu zuma aƙalla lita guda. In ka samu wannan zuman, in ka zo za ka samu 'ya'yan habbatu saudanka da 'ya'yan hulbanka, za ka haɗa su a tukunya ɗaya ne ka tafasa su. In za ka zuba ruwan, in zai kai 25 litre, wato jarka ɗaya, kamar jarkan toki kenan, za ka juye shi ne a ciki. Ka samu babban tukunya yanda zai ishe ka. In ka juye shi ka tafasa shi ya tafasu, sannan sai ka zo wannan zuman naka iya gefe dama ba za ka zuba shi a cikin wannan 'ya'yan itatuwan ba, 'ya'yan habba da hulba. Sai ka sauƙar da shi ka tace. Bayan ka tace shi ne za ka ƙara zuba zumanka a cikin wannan ruwan. Sannan shi kuma wannan ruwan ka ƙara ɗaukan shi ka mai da shi kan wuta ya ƙara tafasa saboda ya haɗu da wannan zuman naka da ruwan maganin nan da sauransu. In ya gama haɗuwa, in misali ka dafa shi da yawa ne kana so ka sa sodium powder ka, sai bayan ka sauke shi ne ya yi sanyi, aƙalla ya kai kamar awa ɗaya ko sama da haka ya yi sanyi, ya gama yin sanyin shi kenan ba ɗumi ko kaɗan. Sai ka ɗebi wannan sodium powder, in ruwanka ya kai 25 litre, za ka ɗau aƙalla rabin gwangwanin madara, kamar ƙaramin gwangwanin tumatir kenan, za ka zuba a cikin shi. In ka zuba a cikin shi, insha Allahu shekara 2 zuwa 3 ba abin da zai samu maganin ka, ba zai lalace ba. In an gama haɗa wannan, an gama tafasa shi, an gama an ajiye shi, za a samu aƙalla kamar misalin kofin shayi ɗaya ko kamar misalin irin wannan kofin haka, girman shi yanda yake. Za a same shi ana amfani da shi, ana shan ɗaya da safe, ɗaya da yamma a kullum kenan. Safe da yamma kullum za a sha ɗaya da safe, ɗaya da yamma, ko kuma kofin mai shayi. Ina fatan an gane. Wannan shine maganin da za ku yi amfani da shi na ciwon mara a taƙaice. Muna fatan dai Idan har wannan shine zuwan ka channel nan na farko, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun cikakkun bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗora su. Mun gode da kallon tashar Magani a Gonar Yaro, da fatan kuma za a ƙaru da wannan abin da muka faɗa sosai sosai. Mun gode.